Babu tana tasiri a kansa, da babu ne daga baya ya zo ya samu. To ina hankalin wanda zai tafi wani kabarin shehi yana roƙonsa? In yana iya bayarwa ya ba kansa mana, ya hana kansa mutuwa mana. Yau nake ganin wani yana ya ja wasu mutane zuwa wani kabari dan ya ruɗe su, ya cutar da su, ba su sani ba. Wai cikin hujjar da yasa aka binne shehi a masallacinsa, wai dan ya ci gaba da jin Qur'ani da wazifa. Mahaukaci shi ya ɗauka an mutu ana ji. Ka kiyaye ranar da zaka je wannan wajen, ka jin mu gani. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Wama anta bihadil ummi an dalalatihim in tusmi illa man yu'min bi ayatina wa hum muslimun. Wama anta bimusmi'in man fil qubur. An gane ko? Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta ba'suhumullah. Shine Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Da haka idan mutum ya mutu aka binne shi baya ji na maganganunku sai iya abin da nassi ya tabbatar masa da ji. Amma kawai ka ce duk maganar da kai wai na kabari zai ji ka, da wani nassin? Babu wani nassi. Muna yara ne ake cewa idan mutum ya mutu yana shegantaka kamar mawaka ko makiɗa, wai da an sa kiɗan nasa wai tayar da shi ake. Ba fa nassi, ba aya, ba hadisi. To ai ba zai tashi, ba zai kwanta ba kenan. Kullun a tashe zai zaba. Tunda a ina ne ba a sawa ƙasa? Yanzu duk wani mawaki da ka sani a Kano ko a Najeriya, ba tare da kama suna ba, kana tsammanin akwai wani lokaci da ba wasu ba sa jin waƙarsa? Ko na da ko na yanzu. In kai baka ji yanzu wani ya kunna. In lokacin da ka kashe yanzu wani ya kunna, shikenan ana ta tada shi, to ai bai kwanta, ba zai kwanta ba kenan. Amma akwai abin da shari'a ta tabbatarwa da mamata ji, kamar juyowar mutanen kabari lokacin mutanen makabarta lokacin da suka binne mutum a kabari, a wannan lokacin yana ji. Manzo Allah ce idan kuka binne dan uwanku, ku tsaya ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa tabbatuwa, domin yanzu za a yi masa tambayoyi. Kuma yana jin takun takalman ku kan ku bar makabarta, ma'ana da kun gama rufe shi da an tayar da shi. Wannan takun naku da kuke na juyowa shi yana ji. Dan a lokacin mala'iku za su sauka su fara masa tambayoyi, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wa innahu la yasma'u qar'a ni'alikum, yana jin takun kafafuwanku na kuna barin makabarta. To kaga wannan nassi ne ya tabbatar. To shin kowane lokaci ne kuma mutane suke takawa a makabartar? Kuma shi iya shi a lokacin da aka kawo shi ne yake jin wannan. Su sauran da tuni an gama musu tambayoyinsu, an riga an rufe fayil ɗinsu, magana ta ƙare, ba ta su ake yi ba. To sannan kafiran da aka yi yaƙin Badar, Allah ya buɗe kunnensu dan annabi ya gaya musu baƙaƙen maganganu. Domin lokacin da aka gama yaƙin Badar aka binne kafirai su Abu Jahal mutum aka sa su a rijiyar Badar, wata tsohuwar rijiya ce. Su 70 annabi ya ce duk a jefa gawarsu a wajen. Aka zuba. Sai manzo Allah ya zo gefen rijiyar ya ce wane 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 wane, ya rinka kama kiran sunayensu yana kira da iyayensu. Sai Umar ya ce ya za ka rinka kiransu bayan sun zama mushe ba sa ji? Ya ce baka fi su ji ba, baka fi su ji ba. Sai ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, yanzu abin da muke gaya muku game da Allah kun tarar gaskiya ne? Mana duk abin da ake gaya maka na cewa akwai Allah yana da kaza kana musu, shi ke kaza kana musu, ba a yi masa kaza kana ja, da ka shiga kabari zaka gane, zaka gane gaskiyar, ba sai an ɗau lokaci ba. A nan ne mutum zai yi kukan kura, ya yi ihu, ya yi magiya, Allah na gano gaskiyar, abin nan koma in gyara. Sai ya ce a ai in an zo nan ba a koma, ai barzakhu kenan, ƙaramar katangar da ta gagara a tsallaka, kabari kenan, ba wanda ya isa ya shige ta ya tsallako, kowa ya shi. In an raina ma hankali ne sai a ce ai filin nan ma Shehu wani ma yana nan, Shehu bayan an gicciya masa tukunya fa kuma yana nan. Wannan kaga ƙarya ce, rainin hankali ne. Shehun yana kabarin kuma yana nan. To ashe bai mutu ba kenan. To.
Da haka dai Allah ya sifantu da sifofinsa tun fil azal kuma har abada. Lamma bayyana hadha lima bayyana lamma bayyana hadha wa waddahahu, yayin da ya bayanin wannan kuma ya fito da shi fili a bayani. In taqala, sai kuma ya ciratu, ma'ana bayan ya gama bayani akan haƙoƙin Allah da sifofin Allah wanda su ne farkon wajibin abin da mutum zai sani, to sai kuma Imam Tahawi ya ciratu daga nan ila ma yajibu tiqaduhu fir rasuli alaihi salatu wassalam, zuwa ga abin da ya zama wajibi musulmi su san shi kuma su kudirce game da manzon Allah, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Shine wa qauluhu, ya ce wa anna Muhammadan abduhul Mustafa. Kuma lallai yana daga cikin aqidar musulunci, kuma aqidar Ahlus sunna wal jamaa, aqidar Qur'ani da hadisai da sahabbai da magabata na ƙwarai, shine ka yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Bawan Allah ba Allah ba ne, ba abokin tarayyar Allah ba ne. Duk abin da Allah ya keɓanta da shi, Annabi bai yi tarayya da shi a cikin ko ɗaya ba. Allah yana kashewa, Annabi baya kashewa. Allah yana rayawa, Annabi baya rayawa. Allah yana ba da mulki, Annabi baya ba da mulki. Amma Allah zai baka kuma sai ya ce Annabi ya gaya maka. Allah ya baka aljanna kuma ya ce Annabi ya gaya maka. Ko Allah ya wa wani kafiri albishir da wuta kuma ya ce Annabi gaya masa. To shine shi kansa manzo Allah yake cewa inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ku sani ni mai raba muku ne, amma Allah ne mai bayarwa. Duk wani abu da kaga Annabi ya bayar, to aikensa Allah yayi, amma Allah shine mai bayarwar. An gane ko? Shi yasa ya ce wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Duk wata ni'ima da ta zo muku daga Allah ne. Ina fata an gane. To kaga ya kamata ka gane, idan Allah ya baka arziki sai arzikin ya biyo ta hannun wane, wa zaka fara godewa? Allah. Sai kuma ka yaba wa wane wanda abin ya biyo ta hannunsa, ba laifi ba ne. Amma kar ka manta da Allah kuma ka ce wane ne ya baka, wane ne ya maka addu'a sai Allah ya biya buƙata. Kar ka ce wane ne ya yi min, Allah ne ya maka, wane bai isa ya maka ba, Allah ne mai yi. To wannan shine abin da ya zama wajibi mu fahimta. Wannan abin yana daga cikin abin da aka duk ninke hankulan mutane a cikin sa, ba ma sa gane wa yake yi yanzu. Sai a zo a yi maka waƙa a ce shehuwa ne su suke yaye damuwa, su suke kaza, su suke kaza. Yanzu daga shekaran jiya zuwa jiya wani shehu a nan Kano da mutane suna ta zuwa kabarinsa suna sujada, ba kwa gani a social media da wata waƙa menene menene kawar da damuwa, wani something haka, shehu masu kawar da damuwa, yana kawar da damuwa ya mutu. Akwai damuwar da ta kai mutuwa? Akwai ta? Ba wani dan adam wallahi da wani abu yake tayar masa da hankali sama da mutuwa a rayuwa. In dai shehu yana yaye damuwa, to farkon abin da ya kamata ya fara yi shine ya hana kansa me? Mutuwa. Ba damuwar da tafi wannan. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Nana Aisha tace da manzo Allah ya ce man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu wa man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Duk wanda baya son gamuwa da Allah, Allah baya son gamuwa da shi. Duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da shi. Sai Aisha tace da Annabi, to waye yake son mutuwa? Ai ba wanda yake son mutuwa. Sai ce Aisha, ba wannan ake nufi ba. Shi mutum idan lokacin mutuwarsa ya, in mumini ne, duk damuwa Allah ɗebe masa yake. Allah Allah ma yake ya mutu. In dai mumini ne ya kusa mutuwa, to damuwa cire masa ake yi. Kwanciyar hankali. Wani kafin ya mutu zai gaya maka kwana kaza farin ciki yake ta yarsa na me gidansa ne na lahira zai tafi ya je ya huta. To amma duk mutumin da kaga ya zo mutuwa hankalinsa ya tashi, ya tsorata, ya firgita, ya gigice, to ka kiyaye shi, bai shirya gaskiya ba. To a irin wannan lokacin Allah ba zai sassauta masa ba, Allah ba zai so haɗuwa da shi ba, kuma haduwar dole ce. To shine manzo Allah ya fayyace wa Aisha wannan. To ashe da Aisha ta ce waye baya son mutuwa, ya nuna har mutanen ƙwarai asali ba sa me, ba sa son mutuwa, dan ta zama dole ne. Shi yasa ko ƴan aljanna babban abin da Allah zai musu na kwantar musu da hankali bayan sun shiga aljanna shine me? A ce ba mutuwa, a kashe mutuwar ita ma, to wannan shine kwanciyar hankalinsu.